Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Love Stories Hausa Novel, 'Yar Dandi ce, kashi na 19. Duka jikinsu ana gani, rigunan jikinsu iri ɗaya ne, sai dai colour ɗin ne ya bambanta. Ta Amal sea green ce a jikinta, ita kuma Kamila dark blue ce. Dukkanin su rigunan sun amshe su, musamman ma Amal. Idan Amal ne ya fara sauka akan Abilal tun shigowar ta restaurant ɗin. Idanuwanta suka sauka akan shi, kallo ɗaya ta masa ta kamu da tsantsar sha'awarsa, duk da ita ba ta cika sha'awar ɗa namiji ba, ta fi sha'awar mace, amma ta kamu da sha'awar Abdul a lokaci kankani. Kyawun shi ya firgita ta, ya firgita tunaninta da kuma lissafinta. Duk suka fara ƙoƙarin tsayawa a lokaci kankani. "Friend, kin ga wani mai kyau? Wow!" Amal ta yi maganar da Kamila yayin da take make cankas duniya ma biyu take ganin ta. Biyu take ganin ta rabin mata. Ta yi caji iyakar caji. Kamila ta bi ta da ido, har zuwa yanzu haushinta take ji tun abin da ya faru tsakaninsa akan Hilwa, shine har yanzu fa Kamila ke kishi. Amal ta nuna wa Kamila inda Ablal ke zaune, dan ita ma idan ta ya isa gare sa. Kaɗan ya rage ta yi mutuwar tsaye fa saboda tsabar tsantsar tsawuran kyawunsa da kuma hutu da haiba da ke tattare da shi. Wai a hakan ma ba ta samu damar ganin fuskar shi ba ne ba yadda ya kamata ba, saboda ya yi ƙasa da kanshi. "Wow, wow, wannan mai kyan anya ba aljini ba ne ba?" cewar Kamila da duk ta bi ta ruɗe ba. Ai tuni durin ta ya jike sharkaf da uban ruwa, nan ta hau ambaliya. Amal da idanun da ke ta lumshewa akan Abilal ɗin, haka kawai ta ji a ranta shi ɗin kalan Hilwa ne. "Friend, wallahi guy ɗin nan da Hilwa kawai ya dace, ita ce class ɗin shi. Duk duniyar nan ban ga class ɗin shi ba sai ita." Amal ta yi magana da muryarta a sassaƙe saboda a make take iyakar makuwa, babu ƙwayar da bata sha ba. Wiwi kuwa ai ta sha yafi naɗi 20 a yammacin nan kawai. Ta fi Kamila shaye-shaye. Kamila ta yamutsa baki jin kalaman da ya fito daga bakin Amal ɗin. Ji ta yi kamar ta watsa mata mari dan takaici. Ita dai komi na rayuwanta Hilwa ne, ko waya fa ta gani masu kyau sai ta ce wai za su fi kyau da Hilwa. Wannan kalamai na mugun bakantawa Kamila rai. A matuƙar ɓace ta juya ta fice daga restaurant ɗin, zuciyarta na mata ƙuna haɗi da kishi, kai ka ce mata da miji ne. Ganin hakan yasa Amal ta biyo ta a baya tana bata haƙuri. Ta san yanzu shikenan babu su babu cin abinci, ga baƙar yunwa da ke addabar su. Amal sai bin Kamila take yi tana bata haƙuri, amma ina, ai ta ƙi sauraron ta. A yangance yake cin abincin kamar mace, duk da dai wayar, duk da na wayar da yayi yana cin abincin. Loma huɗu fa yayi ya ji ya ƙoshi, kana ya ci farfesun gandar su ma guda biyu ya ci, ya ji ya ishe shi saboda kwata-kwata bai ji daɗin shi ba. Miƙewa ya yi nufa gun wanke hannu, ya wanke da abubuwa masu ƙamshi, ya kuskure bakin shi da niyyar in ya koma cikin ɗakin shi na hotel ɗin sai ya yi brush. Zuwa yayi ya biya su kuɗin su ta hanyar ATM card ɗin shi. Suna cirewa ya amshi card ɗin shi ya fice a restaurant ɗin. Cikin sassarfa mata suka bi shi da ido kawai don sun kula babu alamar wasa. Motar shi ya nufa, ya counter ɗin shi, kana ya koma cikin hotel ɗin, ya yi brush, ya ɗauro alwala, ya yada zango akan dadduma, ya kalli gabas, ya fara jero na filfili kamar yadda ya saba. Kwana yana bautar Ubangiji, sai da ya sallar asbahi, kana ya sa aka kawo masa kofi ya sha, ya kwanta a nan ƙasan kafet ɗin. Har zuwa lokacin ya ƙi kwanciya fa akan bed ɗin, hatta da filo ɗin da ke bed ɗin ma ya ƙi ɗaukowa ya taɓa kai ya tada kai da shi, sai dai kawai tada kanshi da wannan jallabiyoyin nashi. Dama shi ba ma abocin rufa ba ne ba duk sanyin da ake yi, saboda bai cika jin sanyi ba in muka yi la'akari da yanayin jikin shi. Addu'ar bacci ya fara jirowa bayan ya tofe ko ina, kana ya fara ambaton Allah yana kirgawa da counter ɗin da ke hannun shi, har bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. A yau kusan 2 days kenan Alhaji Sunusi yana ta fama kan ya samu ya ga Hilwa, amma ina san bai samu damar hakan ba. Gashi ya kasa tafiya gidansa da ke garin Kano saboda zuciyar shi bata ga mahaɗinta ba. Duk ta inda kankana ya ɓullo wa Hilwa, ta ki amincewa ta ga Sunusi, sai jan aji kawai take yi, ta ce yau, ta ce gobe, ta ce anjima, in anjima dai kuma ta ce ba ta da lokaci, tana jin bacci. Ita dai kawai ta yi mankas ta kwanta ta yi ta slow, shi ne aikinta. In dare yayi kuma ta hau ibada. Kwana 2 ba su leƙa gidan Dandi ba, a nan suke kwana su tashi, kasancewar akwai komi abu na buƙatar su. Hotel ɗin ma kwana 2 ba su je ba, suna cike da kewar juna. Dama su Kamila ba kwana suke yi a gidan Dandi ba, rayuwarsu kawai a ta hotel ce. Ba sa dawowa gidan Dandi ba sai da dalili mai ƙarfi. 8:30 suna kwance a falon, yayin da Hilwa ke kwance a ƙasan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin, tana sanye da riga sharara mai kyau, kalar sky blue ce. Sosai kalar rigan ta amshi jikinta ainun, ta sha ta bugu, sai slow kawai take yi, ga kuma uban.
Kwalaban codeine a gabanta kusan kwalba huɗu. Kankana kuma yana kwance akan kujera two-seater, ya ɗaura zani ɗaurin ƙirji irin dai na mata. Sai wani kwarkwasa yake yi yana ta farfar da idanuwan shi. Kaɗai hannun nan nashi ya maƙale shi a ƙirji, wai shi a dole ga mace. Sanyin AC sai ratsa su yake yi. Wayar Kankana ce da ke gefen shi akan kujera ta yi ringing. Ɗagawa yayi ya ga sunan Alhaji Sunusi ne. Aiko da hanzari ya cafke call ɗin ya kara a kunne. Yayi jim, Alhaji Sunusi ya ce, "Na iso." Kankana ya kalli Hilwa, kana ya ce, "Okay, ka ƙaraso ciki mana direct Alhaji, kai da gidanka ta ina za a maka iko ne?" "A'a, ni fa ban san haka Alhajin Allah, ga Gimbiya ma tana jiran isowarka." Ya ƙara shi maganar yana kwarkwasa har da lumshe idanuwa, ya buga hannun shi ɗaya a cinya. Alhaji Sunusi ya washe baki ya ce, "Allah sarki Hilwa na, to gani nan isowa." Ya katse wayar. Hilwa ta juyo ta zuba a Kankana ido jin abin da yake cewa. Kankana ma idon ya zuba mata da wayar shi a hannunsa, kana ya fara magana cikin kissa kamar uwar mata. I'm sorry uwar ɗaki na, na miki laifi, na yi ma Alhaji Sunusi iso zuwa gare ki yau ba tare da izinin ki ba. Ya ƙara shi maganar da kisisi na sai farfar da ido yake yi. Rausayar da kanta gefe dai kawai ba tare da ta ce komai ba. Sannan babu alamar ɓacin rai akan fuskarta, hakan ya bawa Kankana tabbacin ranta bai ɓaci ba. Ajiyar zuciya ya sauke. Nan suka jiyo muryar mai gadi yana ta rafko sallama a cikin falo ɗin. Kankana ya amsa da ɗan ɗaga murya. Garbati mai gadi ya ce, "In shigo?" Kankana ya yi tsaki, ya jawo mayafin da ke saman kanshi ya yane jikin shi da shi. Kana ya ce, "Kana iya shigowa yanzu." Garbati mai gadi ya shigo, hannun shi niki-niki da uban ledoji manya-manya, duk hannu ɗaya ledoji uku ne, hakan ma ɗaya hannun ledoji uku ne, wato ledoji shida ne a hannun ya shigo da su kenan. Sai da ya fara miƙo gaisuwa ga Hilwa, ta amsa cikin girmamawa. Kana ya ƙarasa gaban Kankana ya ajiye ledojin yana faɗin, "Gashi," in ji Alhaji Sunusi, kasancewar ya san shi, shi ke biyan shi kuɗin shi na aikin gadin gidan, ko ya ce ma shi ya kawo shi gidan gadi. Ba tare da Kankana ya ce komai ba, ya shiga karewa Baba mai gadi kallo a wulaƙance. Girgiza kai Baba mai gadi ya juya da niyyar ya bar falo ɗin. Kankana ya kirawo shi. "Baba mai gadi." Garbati ya amsa da na'am, haɗi da dawowa gaban Kankana ya zuba masa idanu. Cikin kwarkwasa Kankana ya fara magana, "Gaskiya Baba Garbati, ka bi duniya a sannu. Ni fa ban san munafunci irin na zamanin jahiliya." Garbati ya zaro idanuwa, fuska ɗauke da mamaki. Wai shege ke yi da mai zina? Garbati ya ce, "Kamar yaya kenan ɗan nan?" Kankana ya ja wani guntun tsaki, a yankance ya fara magana cikin kwarkwasa, "Kar ka ƙara ce min ɗan nan, ka haɗa ni da jinsin da nake, wato jinsin mata kenan. Kar ka kuskura ka ƙara haɗa ni da jinsin shirgin maza. Inda a ce ni ɗan nan ne, kai ka yi ta zuba min ido ne kullum kullum, kai ta tsare ni da ido. Eh, da gani ma fa kallon sha'awa kake min. To ashe to bari ka ji dai, a hirɗinka kuma ƙwalelanka, ni nan ba kalar uku biyar bace ba." Baba mai gadi ya kai hannu ya riƙe haɓar gemu, fuska ɗauke da mamaki yake kallon Kankana. A zuciya ya ce, ko me zai kalla a jikin shirgegen ƙato, oho. Hilwa dai da ke zuba musu ido ita Baba mai gadi tausayi ma yake bata. Kankana ya ci gaba da magana. "Na gane ka shigo kana ta kallon surar jikina, musamman ma kan nonuwana. Dan ma Allah ya taimake ni na yanke na yane jikina da wannan mayafin, to a hirɗinka nan ba matsuguninka ba ne ba." Ya ƙara shi maganar haɗi da taɓa mayafin da ya yane jikin nashi da shi. Kana ya ci gaba da magana. Baba mai gadi da Hilwa duk suka zuba masa idanu. Kankana ya ci gaba da magana cikin kwarkwasa, sai maƙala hannu yake yi yana wani fari da ƙwayar idanuwansa. "Saboda Allah da Annabi sai kai ta kallon min surar jiki? A'a, gaskiya surar jiki na fa kul haba haba, dan Allah dan Annabi fa, haba baba. Ba tun yau ba fa na ankara da kai kana yawan zuba min ido, musamman ma ɗuwaiwaka na da ƙirjina. To tun wuri ma ka daina, domin kuwa wannan surar jikin nawa ƙwalelanka." Baba mai gadi ya zuba Kankana ido kawai, kana ya fara magana, "Ni Garbati, ni nake kallon ka? To in kalli me kuma a dalilin me? Me zan kalla a jikin shirgegen ƙato kamar kai, mara kunya kawai?" Kankana ya zaburo ya ce, "Kar ka sake ce min mara kunya, ka ji na gaya maka, ba ruwana da wani furfurarka, dan ba ganin daraja ta ne, dan ba ganin darajar ta nake yi ba." Yayi magana yana kanne ido. Hilwa ta zuba musu ido. Baba mai gadin ya zo masa wuya, wai kamar shi Kankana zai ce masa wai kar ya masa rashin kunya. Garbati mai gadi ya buɗe baki da niyyar zai magana. Hilwa ta ce, "Ya haƙuri baba, yi tafiyar ka kawai." Kankana ya amshe da.
Kada Allah ya sa ya haƙuri ɗin, in ya haƙura ya raina ƙofar gate ɗin gidan nan da yake gadi. Ki bar shi ya min rashin kunya in fito masa a D&D ɗina. Ni ɗin nan da kake gani na tantirin shege ne na gaba da Fir'auna. Allah dai ya shirya. Kankana yayi maganar yana wasu 'yan zabure-zabure sai ka ce mace. Garbati yayi ƙwafa ya ce, Allah ya soka, Hajiya ta bani haƙuri. Ka ci darajar ta, wallahi da na nuna maka waye ni. A hasale Kankana ya ce, "Kar ka ƙara haɗa ni da jinsin maza, ka ji na gaya maka, ka min rashin kunya a falon nan kuma sai in maka dukan da sai da ambulance ce za ta tafi da kai a gidan nan, wallahi tallahi." Garbati ya buɗe baki zai magana, Alhaji Sunusi ya danno kai cikin falon, bakin shi ɗauke da sallama, duk suka zuba masa ido. Gajere ne shi ɗan duƙul, sannan yana da ƙiba, ga kuma uban jibgegen ciki ya ajiye, uwa mai shirin haihuwa. Fuskan nan tashi babu alamar haske a cikinta, sai dai da gani kuɗi ya masa mazauni a tattare da shi. Fatar jikin shi luƙuti luƙuti ne, sai sheƙi skin ɗin shi ke yi. Kan nan nashi tal ya sha askin kwalkwabo, sanye yake da ƙananan kaya da gani ka san masu tsada ne, sun amshi jikin shi aino. Ba wai shi ɗin ne mai kyawu ba, kayan da ke jikin shi ne masu kyau. Ba wani babba ba ne ba sosai, akalla bai fiye kai irin 45 years ɗin nan ba. Jiki na rawa Kankana ya tashi ya ƙaraso da rangwaɗa, ya rangada wata uwar guda, ya duka ya rausaya ya ƙara rausayawa, kana ya ɗago ya sa hannaye duka biyu a hammata, ya yi farar da idanuwa, ya ƙara buga shewa a hayye caɓas. Da fara'a a fuskar Sunusi yake kallon Kankana, wanda ya buɗe baki ya fara magana yana wani farfar. "Allah ja zamaninka na Hilwa da Hilwa, baƙin beautiful, alhajin Allah, Allah ya Allah Allah ya alhajin Allah ya maka dubin ya ƙaro wadata. Kana tare da mai kyau, ai dole kai ma kai kyau. Alhaji mai tumbin naira," ya ƙarasa ya shafi tumbin nashi cikin makirci da kuma da ƙwarewa a maula. Baba mai gadi sai raɓewa yayi ya fice a falon yana masa addu'ar neman shiriya, har da Hilwan ma, domin bai san cewa ita ba haka take ba. Hasali ma san bata son haɗuwarta da karuwa. Kankana ne dai take jin shi har a ranta, musamman ma Alhaji Sunusi yayi idon shi na kan Hilwa. Kankana ya amshi wayoyin da ke hannun Sunusin guda biyu, sai faman jero masa kirari yake yi. Sunusi sai murmushi yake yi. Suka ƙarasa cikin tsakiyar falon. Alhaji Sunusi kamar wani wawa, ko in ce sauna, ya ƙarasa ya zauna zaman dirshan a ƙasan ɗakin inda Hilwa take. Ko kallon inda yake ma fa bata yi ba, kai ka ce bata san da zaman wata halitta a gefen ta ba. Alhaji Sunusi kam tuni hankalin shi ya tashi, ai tun shigowar shi falon da yi tozali da kyakkyawar halittar ta. Tuni burin shi ta yi zumbur ta tashi tsaye, ta hau ɗigar da ruwa, ta hau da ɗigar da ruwa. Zuwa yanzu da ya yi tozali da tamfatsa tamfatsan nonuwanta, ai tuni idanuwan shi suka yi jajawur. Kawai nipple ɗinta yake kallo kamar wani mayan ƙarfe, haka yake jin nipple ɗin na jawo masa ruwan burarsa. Idanuwan shi suka canza kala zuwa kalan maroon, dama jajawur suke, don haka suka rikide zuwa maroon color. Murya na rawa ya fara magana, domin shi duk hankalin shi ya koma kan Halwa. "Allah ya taimake ki, barka da hutawa Hajiya, sarauniyar kyawawa, Ubangiji ya ja kwananki, farin ciki na. Ya ƙarfin jikin naki?" Alhaji Sunusi ya ƙara shi maganar kamar wani sauna, ko kuma in ce shashasha. Duk ya biya ruɗe, ya gigice, ya ɗimauce, ya fice a hayyacinsa. In fact dai bai ma san me ke fitowa daga bakin shi ba. Allah ya dasa masa tsananin sha'awar Hilwa, ko muryar ta ya ji sai sha'awar ta ta tashi. Ko tarewa yake da iyalin shi in ba ya tuna ta ba, yanzu fa baya releasing. Matan shi uku duk baya jin daɗin su, tunda Hilwa ta taɓa romancing ɗinsa ya daina jin daɗin kowace mace, kawai saboda ɗumin bakinta ya fiye masa duk durukan da yake ci na matan shi. Hilwa fuskar ta na gefe, ita duk ya bi ma ya dame ta fa da ƙatotuwar muryarsa mai kama da ta gardawan maza. To masu sauraro, a nan zan dakatar da karanta muku wannan littafin, mu haɗu a kashi na 20.